Shi yasa aikin hasanat ka yi shi ba iyaka. Kada ka ce sai ka ƙididdige kaza, saboda haka kana gudun kakka wuce ne ko kuma yi ta yi iya bakin ƙoƙarinka har ka gaji. Tasbihi, zikiri, hailala, in ka yi ta yi har ka gaji. Amma wasu saboda riya cikin jama'a ba su ma san me suke ba, amma yana jan carbi kwal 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 cikin jama'a saboda a san tasbihi yake. Shi kansa bai san nawa yayi ba, to bai amfani riƙe carbin? In tasbihi ne kai ta yi mana, ba sai ka riƙe ba. Kakka ɗauka akwai wanda da zai tafi a banza in dai ka yi shi don Allah. Akwai bayan Allah in ana zaune da su, in dai ba wata magana ake yi mai kyau ba ko ta alheri, to tasbihi ne kawai a bakin subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wala hawla wala quwwata illa billah, ba tare da wani ya riƙe wani carbi yana wani kwal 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 ba. Amma wani sai kaga shi wai in bai riƙe carbin nan ba, ko ba a ɗaukar shi mutumin kirki ne, ko yana ganin za a ɗauke shi mutumin banza ne ko menene, sai ya riƙe carbin. Ba ce aka haramun ka riƙe carbi ba, amma kada ka zo kana nuna shi cikin jama'a wai kai kana jan carbi. Ba shi lokacin da ka buƙaci sai ka ja carbin, ka ja carbin ka, ba a hana ka ba. Amma ɗaukan shi kana yawo da shi, ko ka sa a wuya, ko ka yi carbin da ya fi na kowa girma, ka yi shi kula kula, maka maka, kana yawo da shi, kai wato duk tasbihin ka ya fi na kowa lada kenan ko me. To wanda duk alama ce ta cewa ba Allah aka nufa ba. Wanda ya nufa da Allah ɓoye aikinsa ma yake, baya son a sani.